Mutum ya dogara ga Allah ga duk wani abu da zai amfanar da shi wani abu ko abin da zai cutar da shi, ya san da cewa Allah maɗaukakin sarki ne ya kaddara haka, Allah ya kaddara shi. Fa fi hatayn almartabatayn, a cikin waɗannan abubuwa guda biyu, al-yaqini wa tawakkul, yahsulu al-insan maqsudu fi dunya wal akhirah wa yastarih wa ya'ishu mutma'innan sa'idan. Idan mutum ya samu waɗannan abubuwa guda biyu, na farko tawakkali ga Allah, na biyu yaƙini, duk abin da Allah ya bada labari ka yarda, to za ka samu sauƙi cikin rayuwarka, za ka samu sa'ida, za ka samu jin daɗi da nishaɗi cikin rayuwarka ta duniya. Saboda ni li'annahu huwa muqin bi kulli ma akhbarahu Allah bihi wa rasuluhu, saboda ya tabbatar da duk abin da Allah ya bada labari ko manzansa ya bada labari haka ne. Abin da dai ake kira yaqin shine sakankancewa da zuciya da duk in Allah ya bada labarin wani abu ko manzansa ya bada labari, abu ne da zai zo ko abin da ya wuce, ka tabbatar da abin ya abu ko ka samu yaƙini. Shine da Hausa ma ake ce ma yaƙini. Ana ce mai yaƙini, ya samu yaƙini, tabbatarwa da ƙudurta abin cikin zuciya lalle haka ne. To waɗannan abubuwa guda biyu abubuwa ne masu girma da ya kamata a ce musu kowane musulmi yana da su, kuma ƙarin hauhawa ne na imani idan mutum ya samu wannan. Qala Allah ta'ala, malam sai ya fara jero ayoyi waɗanda suke da alaƙa, waɗanda sun ka shafi daga cikin babin abin da muke karatu kansa. Shine malam sai yake cewa Allah yana cewa wala ra'a almu'minuna al-ahzaba qalu hadha ma wa'adana Allah wa rasuluhu wa sadaqa Allah wa rasuluhu wa ma zadahum illa imanan wa taslima. Wa qala ta'ala alladhina qala lahum an-nasu inna an-nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imana wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakeel. فانقلبوا بنعمة من الله وفضل لم يمسسهم سوء واتبعوا رضوان الله والله ذو الفضل العظيم. وقال تعالى وتوكل على الحي الذي لا يموت. وقال تعالى وعلى الله فليتوكل المؤمنون. وقال تعالى وعلى الله فليتوكل المؤمنون. وقال تعالى فإذا عزمت فتوكل على الله. والآيات في الأمر بالتوكل كثيرة معلومة. وقال تعالى ومن يتوكل على الله فهو حسبه. وقال تعالى إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون. والآيات في فضل التوكل كثيرة معروفة. Malam sai ya fara jero muna ayoyi waɗanda sun ka shahi tawakkali, waɗanda sun ka shahi ayat fi hadha bab. Minha qawluhu ta'ala, daga ciki akwai fadar Allah madaukakin sarki da yake cewa walamma ra'al mu'minuna al-ahzab, lokacin da masu imani suka ga tawaga ƙungiya ta kafirai, qalu sai sun ka rinka cewa hadha ma wa'adana Allahu wa rasuluhu, wannan fa shine abin da Allah ya mana alƙawali kuma abin da manzon tsira sallallahu alaihi wasallam ya mana alƙawali. Wa ma zadahum, wannan ganin su da wannan tawaga su da suka gani bai kara musu komai ba illa imanan, sai imani. Wa sadaqa Allahu wa rasuluhu, wa sadaqa Allahu wa rasuluhu, lalle Allah da manzansa sun yi gaskiya, Allah da manzansa sun yi gaskiya, sun tabbatar kenan wanda shine mahallu shahid, sun tabbatar da sun samu yaƙini, sun kudurta cewa abinda Allah ya faɗa musu na cin nasara cewa tabbat haka ne. Wa sadaqa Allahu wa rasulu, lalle Allah da manzansa sun yi gaskiya. Allah yake cewa ma zadahum illa imana, ganin waɗannan tawaga na kafiran bai kara musu komai ba sai imani wa taslima da miƙa wuya. Al-ahzab jam'i ne na hizb, kamar ƙungiyoyi, ƙungiyoyi, tawa'ifun min qaba'il muta'addida ta'allabu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wajtama'u ala harbihi wa tajamma'a nahwa 10,000 Muqatil min Quraish wa ghayrihim wa hasaru al-madina liyaqdu ala an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa hasala fi hadhihi al-ghazwa azminatun azima ala ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Wannan dalilin sabkar wannan aya, aya ce wadda ta sabka dangane da yaƙin Ahzab, ghazwatul Ahzab, ko a ce ghazwatul Khandaq. Ghazwatul Khandaq duka ana kiran wannan yaƙi da aka yi na Ahzab, wanda ake ce ma yaƙin gwalalo. Wannan yaƙi, wannan aya, mu ɗan yi bayani kaɗan dangance da abin da ta ƙumsa.
Lokacin da aka yi yaƙin Uhud, Annabi sallallahu alaihi wasallam da aka zo garin Madina, akwai, mun san cikin Madina akwai Yahudawa irin su Banu Nadir, irin su Banu Qainuqa da sauransu. To sai aka samu Banu Nadir suka warware alkawalin da ke tsakaninsu da Annabi sallallahu alaihi wasallam na zaman lahiya, kuma suna cikin garin Madina. Suka warware alkawali. Bayan sun warware wannan alkawali, sai Allah ya umarci Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa Annabi ya kore su, Annabi shi wace su, a kore su daga garin Madina. Shine mafarin sabkar Suratul Hashr, kamar yadda Allah ke cewa: huwa alladhi akhraja alladhina kafaru min ahli alkitabi min diyarihim li awwal alhashr ma dhanantum an yukhriju wa dhannu annahum mani'atuhum husunuhum min Allah shay'a fa'atahum Allah min haythu lam yahtasibu faqadhafa fi qulubihim ar-ru'b yukhribuna buyutahum bi aydihim wa aydil mu'minina salati fa'tabiru ya ulil absar. Da suka warware wannan alƙawli, sai Annabi ya kore su, aka wace su. To yanzu dama akwai Qurayshawa sun sha kashi yaƙin Badar da aka yi, suna da haushin mutanen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Dama suna ta kulle kulle na cewa a kama Annabi hari, yadda za a kashe Annabi sallallahu alaihi wasallam da duk waɗanda suka yi imani da shi. Yanzu waɗannan Yahudawan da aka kore su, sai suka kai wurin waɗannan Qurayshawa. Ai yanzu suna jin haushin Annabi ko, tun daga Annabi ya kore su daga Madina, kenan yanzu za su yi makirci ta yadda za a karewa da Annabi kamar yadda suke tunani. Sai suka zo suka samu Qurayshawa, suka tattauna da su cewa Annabi bai da ƙarfi, mutane nawa ne, tunda su sun yi zama cikin Madina kuma sun zama tare da Annabi. Suka zo suka yi ta kulle kulle. Sai Qurayshawa dama suna jin yadda za a yi, su ma suna tanadin su kama Annabi hari irin mutanensu da aka kashe a yaƙin Badar. To sai aka samu tawaga ta kafirai, aka samu ƙabiloli daban-daban, duk wasu an kai shelar duk wasu makiya Allah, wasu mushrikai su zo su kawo gudunmuwa, kama a ce gayya da Hausa. An kai gayya, kamar mutum na da gona wadda take zai nome ta, sai shi gayya ya kira ƙauye, kowa shi ba shi invitation, a zo a kama mishi nome wannan gayya. To sai Quraisha duk suka yi gayya, da su ma waɗanga Banu Nadir suka yi wannan gayya, duk wasu mutane su zo su kama Annabi sallallahu alaihi wasallam, a zo a kare da Annabi. Ba Qurayshawa ba ne kadai. Aka kulla wannan makirci, sai ga ganga, bi ba'ana gunduma guda ta haɗe, aka zo za a kawo ma Annabi sallallahu alaihi wasallam hari cikin Madina. To shine Ahzab, shine ake kira yaƙin Ahzab. Ƙungiyoyi sai a kira shi da jam'i. Muka ce jam'i ne na hizb, na ƙungiya. To ƙungiyoyi daban-daban, min qaba'il muta'addida, daban-daban, ta'allabu ala rasulillah, suka haɗu, wata jamma'u, suka haɗu dan a kashe Annabi sallallahu alaihi wasallam, a gama da shi. Kamar a ce runduna mutum sama da 10,000 suka haɗu. Wannan ya faru ne kuma a shekara ta 5 bayan hijira, bisa ingantaccen bayani a shekara ta 5 aka taru, aka zo bakin garin Madina, an ka zo bakin garin Madina gaba ɗayansu, an ka kewaye garin Madina. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya samu labarin cewa ga hukungiyoyi nan sun haɗa kai na Ƙuraishawa da sauran wani sashi na Yahudawa, sun haɗa kai don su kama Madina hari. Lokacin su ana kuma cikin wani yanayi na tsoro da firgici, ana cikin sanyi, tsananin sanyi na hunturu, kuma ana cikin, bi ma'ana lokacin ana cikin talauci. Abinci ma sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam sai an yi da kyar ake samu a ci. Kuma ga yaƙi an kawo, kuma ga runduna wadda Annabi ba zai iya da ita ba. Yanzu Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya kira sahabbansa, ya tambaye su shawara me ya kamata a yi. Yanzu akwai wannan, akwai Salmanul Farisi, sai ba da shawara, mutumin ƙasar abin nan ne, Fasha, sai ba da shawara cewa yadda ya kamata a yi, mu kewaye garin Madina, ba mu iya kama, ba mu iya kai musu hari, ba mu iya abin nan, mu kewaye Madina gaba ɗaya da rami, mu yi katon rami, mu yi katon rami wanda za mu kewaye gari, wanda duk wani mai doki ba zai iya zauwa ya tsallaka wannan rami ba lai shigo. Sauran sahabbai sai su zo bakin ramunan nan su kuma da kibansu, duk wanda tsotsai ya sa ya tsallako ko ya shida da doki ya tsallako ta wannan, ko ya ce shi hau da dokin shi ya tsallako, ga sunan da kibansu sai su halbe mutum. Ya ba da wannan shawara, Annabi ya ce a ta aikata. Aka zo ana ginan rami, hadda Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya fara ɗaukar diga, tare da shi an ka fara ginan wannan rami.
Da za a kewaye gari. Ka san ko ba ƙaramin aiki ne ba, ko masallacin ga an ka ce a kewaye da ƙatar ramen da doki ba zai tsallaka ba, aiko akwai aiki ko? To bale gari guda a ce a kewaye shi da rami. To sahabbai sun shiga cikin hirgici da tsoro. Annabi duk ya ce a hito, an ka hito bakin gari, an ka baro yara da mata kurum cikin gari. To yanzu wannan Yahudawan, wannan Banu Nadir, akwai sauran Yahudawa waɗanda har yanzu su suna zama amana da Annabi bayan Annabi ya kori Banu Nadir, su ne Banu Qainuqa. Yanzu sai aka samo daga cikin Yahudawan Banu Nadir, sai sun ka shigo, guda ya shigo garin Madina daga cikin shugabannin na Banu Nadir, sai suka zo ya isa shugaban Banu Qainuqa, sai yake lallashin shi cewa wallahi mutanen Makka da sauran kabiloli sun yi aca guda, wallahi in baka biyo mu ba, idan aka zo aka kama Annabi hari aka kare da shi, har da kai za a afkawa. Da yake ba Yahudi ne da ba Yahudi dan uwan shi, yana lallashin shi, sai gashi shi ma ya warware alkawali. Yanzu ana can ana ginan rami, sai ga labari ya zo ma Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa yanzu Yahuda wanda aka baro gida, Yahuda wanda aka baro gida ana zama amana da su, su ma sun warware alkawali. Kaga hankali sai ya tashi. Me ku kuna can kuna harin waɗancan da za su zo, yanzu kuma ga ɗiyanku da matanku kun bar su tare da wasu makiya, kuma sun warware alkawalin da ke tsakaninsu. To shine sai Allah yake ba da labarin wa izzaghatil absaru. A wannan a ci gaban aya sai Allah yake ba da labarin cewa wa izzaghatil absaru, sai ga idanuwa, idanuwa sun ka fito na sahabbai, idanuwa sun hito, wa balagatil qulubul hanajira, ga zukatansu har sun kawo bakin makogaro, bi ma'ana hankalinsu ya tashi. Wata zunnuna billahi dhununa, suna taza taza zuwa ga Allah. Sahabban Annabi ne fa, suna taza taza ta zuwa ga Allah, saboda ni ga tashin hankalin da ake ci na gina wannan rami, na ga su can Yahudawa kahurai sun kawo hari, suna shirin afko garin Madina. Nan kuma gashi cikin gida waɗanga da ake da ɗan jin dama dama ana alƙawari su, an baro su gida, su kuma sun warware wannan alƙawari. Sai Allah yake cewa hunalika butuliyal mu'mina, a daidai wannan wurin ne Allah ya jarabci masu imani. Hunalika butuliyal mu'minuna, sai Allah yake cewa mi wa zulzilu, a wannan lokaci an girgiza su, sahabbai sun girgiza, zilzalan shadida, girgizawa mai tsanani. Kaji yadda Allah subhanahu.